I refer to what had become obvious to every concerned Nigerian. Our beloved country was adrift, threatened with imminent anarchy and disintegration.
An haifi marigayi Janar Sani Abacha a ranar 20 ga watan Satumba shekarar 1943 a cikin garin Kano. Ya halarci makarantu da suka haɗar da makarantar firamare ta City Senior Primary School Kano da kuma Government College Kano da kuma kwalejin horas da sojoji ta Kaduna. Ya kuma yi karatu a kwalejin horas da sojoji ta Aldershot da ke Ingila da kuma kwalejin horas da dakarun ƙasa ta Westminster ta Birtaniya, sai kwalejin sojoji ta Jaji da ke Kaduna da kuma kwalejin nazarin manufofi da tsarin dabarun mulki ta Kuru da ke Jos da dai sauransu. Haka zalika, tsohon shugaban ƙasan ya yi kwasa-kwasai da suka shafi harkar tsaro a Kanada da Amurka.
Our beloved country was adrift, threatened with imminent anarchy and disintegration. Some component parts of the nation threatened secession. Critical elements within the society openly invited the armed forces to intervene to secure the territorial integrity.
Tun daga juyin mulki na farko a wannan ƙasa a shekarar 1966, Janar Sani Abacha ke taka rawar gani a siyasar ƙasar nan. Allah ya yi wa Janar Sani Abacha rasuwa a ranar 8 ga watan Yunin shekarar 1998, yana da shekaru 54 da haihuwa, sakamakon ciwon zuciya. Ya mutu ya bar mata ɗaya, Hajiya Maryam Abacha, da 'ya'ya tara, mata uku da maza shida. Yayin mulkin Janar Abacha ya tura dakarun Najeriya zuwa Saliyo a wani ƙoƙarin hamɓarar da gwamnatin mulkin soja da kuma dawo da gwamnatin farar hula wacce aka hamɓarar shekara guda kafin nan. Kuma za a ci gaba da tunawa da shi musamman kan batun ƙirƙiro da jihohi da ya yi a ƙasar nan.
The economic policy of this administration has been realistic in appraising both the depths of the crisis as well as in offering genuine short and long-term solutions.
Muna addu'ar Allah ya ji kansa ya kyautata namu zuwan.